Haka idan ka zo za ka sa kaza a cikin miyar taka, waɗancan mutanen ƙauye in suka yi marmari, kaza su ce da ta yi wata 4 ko wata 6 tana kiwo, za a nemi wata daƙwalwa sai a yanka, a yi farfesu, a zuba daddawa. Ko ba haka ba, baba? To yanzu kuma idan aka tashi, kaza ce wacce ta yi wata sati 6, waccan a wata 6 ta girma ba tsoka sosai, amma wannan a sati 6, kai ka san me ta ci har ta zo wannan adadin, ta zo iya wannan lissafin da ake yi? To haka kuma idan aka tashi processing ɗinta, an gasa ta a cikin ko an yi packaging ɗinta a cikin wani sinadari yadda za ta yi kwana da kwanaki ba ta lalace ba, me da me aka zuba baka sani ba. To haka kuma idan aka tashi sarrafa ta, abubuwan da za a zuba a can, watakila mangul za su ɗauko su zuba, sai ɗan magi ja, nan kuwa an zuba kafu zabuwa, an zuba onga, an zuba Maggi Star, kala-kalan haɗe-haɗe duka an kawo an zuba. Dukkaninsu da sai noman sai an samu abu mai ɗanɗano. To wannan dalilin ya tilasta ƙasashen duniya musulmi na musulmi suka sanya ƙa'idoji da standards ta yadda za a tantance abinci da sinadaran da ake zuba masa don a tabbatar halal ne. Shi yasa a ƙasashe da yawa da wahala ka je ka siyi abu, mutum ya siyi abu ba tare da ya ɗaga ya duba ba akwai logon halal a jiki. Yawanci dai ruwa ba a fiye samun matsala ba, amma wani yogurt, wani carbonated drinks, duk abin da za ka ci, chocolate, baka san me aka sa a ciki ba, sai ka duba ka gani shin akwai logon halal. To ka san an gama bin diddigi, an yi aiki a kai, ƙwararru sun bi sun tantance, sun tabbatar cewa wannan abin halal ne. Sai muku yanzu komai ka samu kawai zubawa za ka yi a cikinka. Shi yasa gashi nan cututtuka kala-kala, ma anzalallahu biha min sultan, sun zo sun bayyana, kuma yawancinsu abu irin cututtukan da ake ce musu terminal diseases, wanda in suka kama wata gabar ba yadda za a yi da ita, kawai sai dai a yi ta maka palliatives, ana jiran lokaci ka cika a maka addu'a. To duk yana da alaka da cimakar da muke yi. To wannan tsarin ya samu tagomashi a ƙasashen musulmi. Sauran ƙasashen da ba na musulmi ba da suka fahimci wannan al'amarin, su suke kawo nama da kaji suna kaiwa ƙasashen musulmi, sai suka ga an daina siya. Saboda me? Saboda ba halal ba ne. Suka ce, a to ba matsala, ya kuke so a yanka muku? Duk yadda kuke so mu haka zami. Su ba musulmi ba ne, amma ku ba da tsarin da kuke so a yi. Sai a kawo musu standard da guidelines ɗin yadda za a yi. A kawo musu hukuma ko kuma wata da take tantance halal a abubuwan da muke mu'amala da su. Sai su je ƙasar waje sai su duba, in suka gani cewa to ga yadda kuke yanka, yankan ku bai yi ba, da inji kuke, to ba haka ake yi ba, a'a shokin kuke, a'a harbe su kuke yi, a'a, sai a sa musu ka'idar yanka na mai yanka ya je ya dinga yanka musu. Ya kuke ciyar da su? Ana jefa musu a cikin abincinsu har da naman alade. Ku daina sa naman alade da mushe, ku sanya musu abinci da zai ba su protein ɗin da ake buƙata, ba matsala.